Fasto, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, Lere.
Na san kwana biyu za a ce ba a gani da fasto ba.
Gaskiya ne, amma Allah ya kawo mu yau.
Eh, ai na lalubo ka ne saboda na san baka da wasa akan magana arewacin Najeriya. Fasto, ga yadda arewa ta zama. Na sha buga mutane misali lokacin mu da aka haife mu a Plateau, babban aminin babana wani Krista ne. Ana ce mishi Lamu, amma mu ba ma iya kiran sunan shi ba saboda abokin babanmu ne. Kuma Da kuskure in ka kira sunan shi, yana iya sa bulala ya zane ka, kuma ko ba wanda zai ce wani abu.
Uba ne.
To ma an wuce wannan abun yanzu a arewa, duk ga halin taɓarɓarewar tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki. In ka ji an ce rashin ilimi arewa, in aka ji an ce rashin tsaro arewa, rashin komai arewa, wai ina muka dosa ne a arewa nan, fasto?
To, Lere, ina kara godiya da daman da ka bani.
Na'am.
Kuma ga wannan babban gidan.
Na'am, eh, ƙwarai.
Da masu kallo ko ina nesa da kusa, ciki da wajen Najeriya.
Haka.
Ni dan arewa ne.
To.
Kuma duk abin da zan yi, ba da wata makoma sai dai arewa.
To, kana nan dai arewanka?
A ina arewa na.
To.
To, zan canja ne? Ai kadara ta riga fata.
Gaskiya ne.
Amma tambayan da kayan min game da abubuwan da ke faruwa a arewa, abubuwan suna da yawa, sai dai a takaita ne kawai. Na ji ka kawo maganin ilimi. Ai muna gori tun kafin su Sardauna su yi kawara da duniya cewa ba mu da ilimi, ba mu karatu. Amma da Allah ya kai mu ga yadda muka samu dama na mulkin Najeriya, shekaru 40 cur 'yan arewa suka mulki Najeriya a cikin shekaru 65.
40 duka an arewa ne?
Kwarai, 'yan arewa ne, ka je ka bincika in ba dai na yi kuskure ba.
Kwarai da gaske, na ji wani ya faɗa haka shi ma.
To, abin tambaya a nan, me ya sa ministoci na ilimi da muka samu ba mu iya canja akalan ilimi a arewa? Mu ajiye wani a gefe. Eh, zan sake dawo kan maganar ilimi.
To.
Na ji kai maganar talauci. Shekarun nawa in an kididdiga ana ganewa cewa arewa ta yamma, arewa su ne masu talauci.
Kwarai kuwa, da ka zo na arewacin arewa, yankin taimaka.
Talauci. Mukan ji ana cewa ai da dalan gyadanmu ne aka matatun mai ina aka yi mene. To, ina dalan yanzu? Ina ne ake hana mutane noma?
Yawa, to ka sake dawo kan magana tsaro kenan.
Akan tsaro.
To.
A ina ne mutum ba zai iya kwanta da idanunsa biyu ba sai dai arewa?
Arewa ne ba komai arewa.
Kaga abubuwa guda kuna kawo akan maganar ilimi, maganar tattalin arziki, wato noma kenan, Da kuma maganar ilimi da tsaro.
Maganar tsaro.
Don a arewa, uwa uba, an ƙididdiga aka nuna a duniya, in ba yanzu ba aka samu wasu kashi suka zo suna kankankan da Najeriya. In ana maganan bin addini sau da kafa, sanin mu shekaru 10 ko 20 baya can, an ƙididdiga ce a duniya da South Korea da Nigeria da America an fi samun wanda suke bin addini sau da kafa fiye da kusan ƙone ƙasa. Ba kawo ƙasar Saudi Arabia ba a ciki, ba kawo ƙasar Isra'ila a ciki ba.
Kwarai kuwa a.
Yes.
Ai, wani ma da muka tattauna da shi anan cewa ba wani ba ne, mai girma Talban Badarawa ne, ya ce da Alhaji Ismail A. Usman. Ya ce da aka bincika hatta addinin Musulunci da na Christianity a Najeriya ma an ce a arewa ne aka fi shi.
Kwarai kuwa, ai nan ne
Bar maganan duniya duka fa, addinan biyu a Najeriya ma a arewa ne.
Ana addinin biyu, addinin ɗin guda biyu a arewa ne. Amma me ya kawo ma rashin zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista? Waɗannan sun ikirar akan cewa addinansu sakakku ne, littattafansu sakakku ne, mabiyan addinin Annabi Ibrahim ne, ko ba Yahude ko Krista ko Musulmi.
Duka kowa ya yarda.
Kuma an yadda da duka abin da Allah ya sauka da kuma annabawan suka kawo saƙon Allah. To, me ke kawo rashin zaman lafiya arewa? To, tsari ne kuma da idan an arewa a gaya mana cewa ba mu da dattawan arewa, na taɓata na kuma yadda akwai dattawan arewa.
Akwai su.
Masu imani, masu tsoron Allah, masu kuma ƙauna da kishin arewa. Amma abin tambaya, ya sun bar mu kara zube akan rashin ilimi, akan talauci, akan rashin tsaro? Don abubuwa guda uku ɗin nan, 'yan kuwa ba a iya daƙile su a cikin al'umma, to babu zaman lafiya cikin al'umma.
Fasto, laifin dattawan Arewa ne waɗannan abubuwan?
Akwai laifinsu.
To.
Akwai laifinsu.
To.
Talakawa suna tunkawo da su ne.
Haka ne.
Talakawa, in ka gan talakan Arewa na takama a ko'ina da su ne, baicin Allah. In ka gan mu muna jin daɗi, muna da yaƙini ce akwai abubuwa masu alheri za zo mana, muna takama da su ne. Ai Shata ya waƙa, ya ce ana so a taba mu talakawan Arewa, amma ana jin tsoron manyanmu ne, wato dattawanmu ne. Dattawa ne na gari, dattawa ne masu kishin Arewa, dattawa ne masu kaunan talakawa. Amma me ya kai ga yadda ya amanta talaka? Akwai damuwa Arewa.
Akwai damuwa.
A kuma kowane ɓangare. Lere?
Na'am.
Da Malam Bahaushe ko Malam Bafulatani wanda ke addinin Musulunci, in abu ya shiga cikin kabilun Arewa ko ta Kudu a kasan nan, ko tari ya yi, kabilu za su ji shi.
Kwarai da gaske.
Bala a ce Kudu. Me yasa? Sardauna ya haɗa kanmu, mun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, ba mu kyaman juna a kan kabilanci ko bangaranci ko addini. Mun ga mu makwabtan juna ne, 'yan Arewa ne. Kai, ni mutumin Jaba ne daga garin Kwai. Akwai Musulmai a cikin garin Kwai. Akwai wanda 'yan Jaba ne suka karɓi addinin Musulunci, suna nan cikin garin Kwai. Akwai su a ƙasar Jaba. Kun taba jin Jaba suna faɗa da junansu? Ni misali ne, akwai kan da ke Rigasa, shin ke biyar na biyu, shi Musulmi ne. Uwa ɗaya uba ɗaya, ƙwarai. Na biyu shi yana nan.
Kuma ka san kabilar Jaba suna ɗaya daga cikin wanda ba sa rikici.
A'a, ai ba mu faɗa. Ina ruwanmu da faɗa? Mun san kiman junanmu, mun san darajar junanmu, mun san darajar rai. Amma a Arewa ne yau ka gan Krista, yau Krista yana gan bai da abokin gaba sai dai Musulmi. Haka ma Musulmi na gani cewa ba wani abokin gaba sai dai Krista.
To wannan ne.
Makwabtan juna. Kaga matsala na magana addini ya shigo.
To fasto, ban daƙile ka ba. Mutane da yawa na ganin ku malaman addinai yawanci ku ne matsalolin, ku ne kuke haifar da irin waɗannan matsalolin wai.
Haka ne kuma ba haka ba.
Haka ne ba haka ba.
Eh.
To ta ina ne hakan, ta ina ne ba hakan ba?
Bara gurbin malamai a kowane ɓangare suna nan. Haka in ne, haka in ne.
Malaman kirki kuma.
Yawwa, to su ne suke ta iyakan ƙoƙarinsu, sai ainihin talakawan ba su jin su.
To su bo.
Kwarai kwa, ai sahan malamai kakan ji su ana ba su dama, ba ba su dama. A'a, ba ba su dama. Domin in baka siyasantar da addini ba, ko kuwa ka shiga siyasa ba, ko kuwa ka sai da mutuncinka ba, ai ba za a yi da kai ba. Wannan gaskiyar maganan kenan. To ina daman da aka ba malaman kirkin? Yawanci bara gurbi da aka ba su daman suna cin karensu ba babbaka, sai abin da sun ga dama fada a kafa yada labarai na zamani ko a gidajen rediyo, kuma gwamnati na jin su, kuma gwamnati na sane da su, jami'an suna sane da su. Amma in kai ka fito yau ka faɗi gaskiya, za a ce kai fasto ko malamin addinin Musulunci, kai dan adawa ne.
In ka faɗi gaskiya.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai kana fada da gwamnati, ai baka kaunan Arewa. Fadin gaskiya shine laifin? A'a, faɗin gaskiya shine laifin? Ina addinin Musuluncin da Musulmi suke bi, ina na Kiristanci da ake bi? Yau in ka yi wa wani adalci, abin kyama ne a Arewa.
A'a.
Kwarai kuwa. Ina dattawanmu? Sun manta da mu? Mu kan mu manta da su ba. Mu yi masu mubayi'a. Abin da aka ce mu yi a matsayin na talakawa muna yi. Domin in ba mu yi musu mubaya, ba mu girmama su, ba mu ganin su da kima, ba mu yarda da su ba, ba mu kaunan su, ba mu ganin su a matsayin shugabanni, wala za mu musu bori. Bori ne za mu yi musu.
Wato tunda ba a musu ba dai ana girmama su.
Kwarai kuwa.
To me kake so su yi kafin a daina girmama su?
Su gyara halin su. Me gyara hali? Abin da muka san su da yardan da muka yi da su, da amana muka doka muka ba su, su ida da wannan saƙon amanan, su kare talaka, su kare Arewa, su zauna kabilu daban-daban, jinsi al'umma daban-daban, A zauna da ko ta gefen addinin Musulunci da addinin Kirista da masu bin addinin gargajiya, a kawo su a zauna da su, a ji me damuwoyinsu, a hada kan Arewa. Ba zan manta ba, lokacin wani aka yi kisa ɗin nan, 'yan Basa da suka je Plateau a Mangu, muka je mun haɗu.
Wanda suka je ɗaura auren nan?
Eh.
Eh, to.
Mu da muka je jaje da abokina, aminina, dan wana, tsohon minista Barista Solomon Dalung, har mun je Basawa. Mun je fadan Sarkin Zazzau. Mun je musu jaji, muka ce musu ya haƙuri da abin da ya faru, kuma duk abin da ke faru Arewa ba ma goyon baya, ko Musulmi ko Krista, rai rai ne.
A rai, ƙwarai da gaske. In aka zo maganar rai ai ba.
Muka haɗu da dattijon ƙwarai Uba Professor Ango Abdullahi.
a wurin. Madalla.
Muka doki lokacin awa 3 muna tattauna da muka ji wasu abubuwa. Ashe gaskiya da gangani aka bar Arewa cikin halin ta samu kanta.
Da gangan ne?
E, ƙwarai kwa. In ba a ribantu a kan abubuwan da ke faruwa Arewa, wallahi za a daƙile ta. Ko an ce Abacha ne ta wani wata magana cewa in ka gan borin da aka tayar a ƙasa har ya kai awa 22 ba a daƙile ta, to hannun gwamnati.
Ya faɗi haka.
Akwai masu goyon baya. To in wannan maganan gaskiya ne, to akwai hannun gwamnati, babu dattawan Arewa? In kuma babu hannun gwamnati, to me dattawan Arewa suke? Ko kuwa sun bar mu kenan? Sun bar mu kenan kara zube, ba shugaba, babu dattawa, babu dattaku kenan? A'a, ƙarya ne, akwai su. Na kuma yadda, ok, ga Professor Ango na kawo sunan shi. T.Y. Danjuma fa.
Yana nan.
Mu ci gaba da kawo ba ku su Janar Gusau ba, Aliyu Gusau?
Duk ga su nan.
A'a, in mun ci gaba ba su Janar Gowon?
Duk suna nan da ransu da lafiyansu.
Duk 'yan Arewa ne fa, sun san ciwon kan Arewa fa, sun san sirrin Arewa fa. In mun ci gaba sai mu gaji, ba za mu iya karasa sauran waɗannan dattawan Arewa da muke ganin su iyayenmu ne, kakanninmu ne, wanda za su tsayawa gaskiya a fitar da Arewa cikin halin da ta samu kanta, ko rashin tsaro ko rashin zuwa kafin ma a zo maganin yau wai a ce dan talaka ne, dan talaka ne ake ce wai shine dan ta'ada. Kuma ina a Arewa ba mu san garkuwa da mutane ba, sai da mu gani a fim ko mu ji labari.
A nesa ba.
Nesa ba ma kusa ba fa, nesa can, ba ma a kasan nan ba. Yau garkuwa da mutane ya zama babban sana'a a Arewa. Mun san ta a kudu ne, da ta shigo kudu sai Arewa suka ƙwace, ya zama musu kasuwanci.
Kasuwanci ne?
Kwarai to ba kasuwanci menene? Maganan ta'ada, an ce 'ya'yan talakawa ne suke ta'adanci, wai su ne 'yan ISWAP ko kuwa su ne 'yan Boko Haram. 'Ya'yanmu ne. Lokacin a wannan ya faru 2010, na fito shekaru 15 na ce dan Allah ina roƙon gwamnati. Kai ka sani Lere, duniya sun sani, kuma kowa zai shaide ni akan wannan.
Eh, mun taɓa.
Tun lokacin a ce a'a, ai baki ne suka shiga mana, bakin haure ne suka shiga, ba 'yan Najeriya ba. Turawa ne ke kashe mu, Turawa ke garkuwa da mutane, Turawa ke ta'adanci, su ne barayin daji. 'Ya'yanmu ne, mu kira su, kada mu musance su, mu kira su.
A'a. Fasto, baka cikin irin waɗanda suke cewa a yaƙe su da ƙarfin tsiya?
A'a, to tun shekaru goma sha nawa, 15 kenan.
Eh, 15.
Najeriya ba ta iya ta daƙile su ta ƙarfin cin tuwo ko ta ƙarfin tsiya?
To.
Sojin ba za su iya ba? Wallahi sojin za su iya karasa su, police za su iya gama da su. Amma abin tambaya a nan, yaya ne yaron talaka ya har zai iya bai samu abinci, kuɗin abin zai sai abinci sa a bakin salati ba, shine a ce yana sai AK-47 kusan miliyan 1?
Kuma ba guda ɗaya ba za ka gan shi.
Wanda ma suka ninka wannan miliyan 2 a gansu da su, ina samu kuɗin?
To.
In ba an samu daurin gindi ko ciki da waje, domin yaki ba cin gari fa sai da dan gari.
Ƙwarai, sai da ɗan gari ake cin gari.
To Abin da ke faruwa arewa da hannunmu dumu-dumu, 'ya'yanmu ne, a kira su a zauna da su, domin babu ai tafiya mutane biyu ko uku ba shugaba cikinsu. Za a ce ba shugaba 'yan ta'adda a Najeriya? A ɓoye ko a bayyane an san su, jami'an sun san su, 'yan barayin daji an san su, a har ma da na gidan. Ba kawai barayin daji ba daga gida ne aka haifi barayin dajin ba. A daina yaudaran mu.
To.
In ana son Arewa ta zauna lafiya, wallahi na tabbatar maka, na tabbatar maka, cikin watanni 6 zuwa shekara guda a kira kowa, malamai su dukufa ga addu'a a kowane ɓangare.
Kai in aka ce ka tsaya daga cikin waɗanda ya kamata a tattara mutanen da ake ga suna ba Arewa matsala, A ce za a saka a ciki, Pastor Yohana Buru, za ka yadda?
Eh, a'a.
Eh, a'a.
Eh.
Me yasa?
Abin da za a maida ta siyasa, ba ruwana a ciki, ba ruwana a ciki. A yi shi can nesa, kada ma ya tunani ma ina nan marayi.
In dai za a siyasanta.
A'a, in za a siyasantar da zaman lafiya kamar da an riga an yi, in za a kawo ƙarshen siyasantar da tsaronmu da kuma sasantawa, to wallahi in an kira zan je, amma matuka Akwai siyasa ciki, to ba ni ma da suna, ba ni ma da sura.
akwai siyasa ciki. Ba ma san ka ba.
Ba siffa, ba na ma nan, kada kira ni. Abin da ya sa na ce eh, a'a, to ga a'a.
To, ina a'a?
A'an shine, anya shugabanninmu su ne a sasanta a arewa? Ba a taba kama ko dan ta'ada guda ba, ba a taba kama barawon daji ko da guda ba, ba a taba kama masu garkuwa da mutane ba. Ai an yaudari talaka, sai da an talautar da mu dukanmu. Yaron talaka, uban yaron talaka yana nima abin da zai sa a bakin salati, bai samu ya baya yaransa, bai baya kansa, ba ya baya dansa. Na biyu, aka jarabce su da abin duniya, aka yaudare su, ko a zo musu sifan jinsi ko kabila ko bangaranci ko addini.
Haka.
In an yaudare su, an cusa musu wannan ra'ayin, ka gan wawan yaron talaka, ba shi tramol ya sha, ya sha ƙwaya.
Hada ƙwayoyi, hada
To ya ba za a ba su ba? Kawai mutum kai tashi ka yanka ka, ko rago ko akuya da ka yanka shi ma ya kakan ji ma, balle dan wanka mutum bil'adama.
Mu ma har yanzu a cikin makon da ko lokacin laye ne ba sa iya yanka, sai dai su kira a
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, don ba za su iya ba, tausayi.
Balle mutum.
Kuna gan wallahi ƙarya ne, yaran nan ba mahaukata ba ne. 'Yan Boko Haram, 'yan ISWAP, barayin daji, masu ba mahaukata ba ne. Ba ga mahaukata suna tafiya titi, mahaukata suna kidnapping?
Ma ba sa yi.
Ko dai ana goyon bayan abin da ke faruwa da 'ya'yan talakawa, ni ina tausaya musu ne. Don menene? Domin manyanmu sun bar mu kara zube, kuma talakan arewa ba zai yi wa kansa karatu na ya natsu ba, ya zauna ya ce a'a, in an mai da babana, kakana bawa, an mai da ubana bawa, ne kuma bawa. Maimako idanun shi su buɗe, ya yi kuduri a zuciyarsa cewa zai abin da ke daidai, ba za a sayi shi ba, ba za a yaudare shi ba, zai tsayawa gaskiya. In shi musulmi ne, ya yi musulunci tsakanin shi da Allah. In shi krista ne, ya addinin kristanci tsakanin shi da Allah. In ma mai bin addinin gargajiya, ya bi tsakanin shi da Allah. In ma shi ba maguje ne, ko wani irin addini ke bi, shi dai ya bi addinin tsakanin shi da Allah. To ina tabbatar maka babu wani mai yaudara. Ok, na zo yanzu in zo in ɗauki kuɗin baka, in zo in ce maka to ina so ka kashe malam wani. Su ake kashe mutane? Ai ayan talakawa ne. A cikin barayin daji, a cikin masu garkuwa da mutane, a cikin 'yan ta'addan da ake zargi wa 'yan ta'addan, matasan 'ya'yanmu ne. Ka ta ji an kama yaron senator?
A'a.
Ka taba jin an kama yaron gwamna ko commissioner, kai chairman ko councilor local government?
Yawa, an ce ko kansila ma ai.
Ka taba ji? Balle a ce yaron minista ko a ce yaron shugaban kasa.
Gaskiya ne.
Mu dabbobi ne a arewa? Ba mu da tunani? An yaudare mu kuma da hannunmu 'yan arewa a cikin abin da ke faru a arewa. Kai, wurin da Malam Bahaushe ya ɗaure kura, ya sai da zai kwance. Wurin da Malam Bafulatani ya ɗaure kura, ya san wurin da zai kwance. Haka sauran kabilun arewa dole suka ɗaure kuran. Ai mai ɗaure kura shi ya sai da zai kwance shi.
Tunda shi ya daure.
Mu ne muka ɗaura, mun ɗaura kanmu a cikin ta'adanci, a cikin garkuwa da mutane, akan matsayin mu barayin daji. A rena mana wayo. Su waye ake kashe? Yan arewa ne. Su ake kashe yan arewa, yan arewa ke kashe junansu.
Fasto, kana nufin duk matsalar da ta dabaibaye arewa, 'yan arewa ne, kamar yadda ka ce sai ɗan gari ake cin gari?
Kwarai kuwa. In barin kara nana ta maka, an taba kama, in an kama inyamurai ko yarbawa, a fita da su.
A ciki.
A fita da su. Sai a sai da za a yi musu. In kuma 'yan arewa mu ne aka kama, ko malam Bafulatan ne, malam Bahaushe ne, kabila ne, in shi yana ikira shi musulmi ne ko shi krista ne ko mai bin addinin gargajiya, ai akwai malaman su, A neme su.
Kowa akwai wanda yake jin maganarsa.
Kwarai kuwa, ai shi yasa nika yi magana kowane lokaci a ce wai 'yan siyasa suna wannan. Dan siyasa bai isa ya yaudare ni ba, bai isa ya saye ni ba.
A to kila kai dan malamin addinin Kirista ne. Kila aka samu wanda bai karatu irin naka ba fa.
Karatu ne? A ba karatu ba ne, imani ne da tsoron Allah da rashin kwaɗayi ne iyaka.
Akwai mai karatun kam da to.
Akwai mai karatu amma ya fi ka kwaɗayi. Ya ma fi jahili kwaɗayi.
Subhanallah.
Ya ma fi marasa imani kwaɗayi. So a manta da maganan karatu, maganan imani ne da tsoron Allah da kuma kaunan zaman lafiya da rashin kwaɗayi. In kana da kwaɗayi, to ka san dai akwai wahala nan gaba. In kai kuma munafiki ne, ai munafinci dan sako ne, baya fasa zuwa sako.
In ya je zai dawo
dole a zai dawo, kuma kai da ka aike shi sai zai karasa ka.
Subhanallah.
Arewa, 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 ba mu da wani wuri fiye da Arewa. Kuma ko ka tambaye ni ko baka tambaye ni ba, ina so in roki Allah abu guda. Ya taba zuciyan 'yan ta'adda, ko 'yan ISWAP ne ko 'yan Boko Haram. Ba na zagin su kuma ba zan zage su ba. Barayin daji ba zan taba zage su ba. Masu garkuwa da mutane ba zan taba zage su ba. Ina da laina, ina da hujjoji. Kawai mutum zai zauna haka kai zama barawon daji? Baya yiwuwa, akwai dalili. Mutum kai zai zauna haka ya zama mai garkuwa da mutane? Yaushe garkuwa da mutane ya shigo a Arewa? Mutum kai zai zama cewa shi dan ta'ada? A'a, ba mu yi musu adalci ba, kamar yadda su ma ba su yi wa talakan adalci ba. In suna fara da gwamnati ne, to su fuskanci gwamnati mana, ba ruwan mu talaka. Mu ma innan mu ma muna cikin wahalan ne. Irin rashin adalci da aka yi musu da ana kiransu 'yan ta'adda, barayin daji ko kuma masu garkuwa da mutane, mu ma ana mana. Su dai su yi haƙuri, su zauna a teburin shawarwari a nemi mafita. Ba za mu ci gaba haka a Arewa ba. Garuruwa nawa ne an kawar da su? Na yi karatu aka ce ko garuruwa kusan 450 ne ko nawa ne a can jihar Plateau kenan. To in an ce Sokoto fa?
Da ka je Sokoto, Zamfara.
In ka je Zamfara, Kebbi fa, nan Kaduna, ka je Katsina fa?
Wai wai wai.
An je Niger, an je Kogi, an je Nasarawa, an je Taraba, an je Benue.
Fa Arewa ne.
Ya za a gama? Sai mu ce akwai sauran Arewa? Babu Arewa. Ai zaman lafiya ne shine Arewa. Cin gaba ne shine Arewa. Ka tashi yau ka je ka nemi abin da za ka sa a bakin salati shine Arewa. Ka tashi yau in san kai musulmi ne, ka san ni Kirista, in baka girman ka, in kuma kare ka.
Addinin juna.
A girma addinin juna da mu mutunta juna, mu kuma tsaya in abin da ya shafe ka ya shafe ni, abin da ya shafe ni ya shafe ka. Yau mun manta da wani Arewa. Ina imanin mu? Ina musulunci? Ina addinin Kiristanci da ake ce ake a Arewa?
Kana ta ambaton dattawan Arewa, wasu suna ganin cewa ai dattawan Arewa fa kila ba su so su fito su yi magana ne, saboda sai ka ga yaro dan jikan jikan ya fito kafafen sada zumunta yanzu na zamani da ba control, ya ta faɗa musu magana da ya ga dama da sauransu. Ko da ke wani ya ce babba juji ne, in zaka faɗa dole ka samu irin waɗannan. Ba ka ganin suna gudun kada a dinga zagin su ne ko zubar musu da mutunci?
To Eh, haka ne, amma ba haka ba. Kamar yadda ka ce babba mai jiji, to in shi babba ne dole doka.
Komai
Mu ba a zagin mu, ana zagin mu. Mu ba a karyata mu, ana karyata mu. Mu ba a wulakan, ana yi mana. Amma mu ba mu tsaya ba don mun san mutuncin kanmu, mun san cewa ba mu ci amanan kowa ba, ba mu zalunci kowa ba, kuma ba mu goyi bayan rashin adalci ake wa kowa a Arewa. Amma bari in gaya maka wani abu kenan da kai baka kawo ba, zan kawo ta.
To, muna je ka, fasto.
Maganan dattawan Arewa da malamai da talakawa da 'yan siyasa da sarakunanmu. Kaga na farko, a da su ke kawo mana zaman lafiya? Sarakuna ne, ba 'yan siyasa ba.
To sarakuna naku yanzu shi ba ga an mai da harkar ta zama siyasa siyasa ba?
Eh, to kun tilasta su ne.
To ya kamar ya aka tilasta?
Yawwa, in sarki yau zai faɗi gaskiya a bakin rawaninsa.
Eh, to shin ce kaga siyasa kenan.
Wani siyasa? Mugunta dai.
Ai to.
Mugunta ne.
A 'yan siyasa To.
Rashin imani ne. A to ba su yi din ba, ba su yi. Sarakuna sun tuƙe musu rawani.
Saboda faɗan gaskiya.
Sun faɗi gaskiya, ba su so su ji gaskiyan. A ce yawai an kore ka, an soke ka a matsayinka na sai don ka faɗi gaskiya, don ka ga gwamnati ba su yi daidai ba. Su waye gwamnati? Mu ne gwamnatin, talakawa ne gwamnati. Kowa mana yana tare da gwamnati.
In ba talakawan, in ba sarakunan, akwai gwamnati?
Akwai laifin talakawan kenan, pastor.
Kwarai kuwa, ai nikan fada ko ina. Na ce duk damun Arewa akan talakawa ne. Kamar yadda na riga na fada, su waye ne 'yan ta'adda? 'Ya'yan talakawa ne, talaka ne. Su wa ake karkashewa cewa 'yan ta'adda? 'Ya'yan talakawa ne. Waye yadda da ta'adanci? Dan talaka ne. Waye yadda da garkuwa da mutane? Dan talaka ne.
Bangan siyasa ma.
Waye duka bangan siyasa ne da kuma barayin daji, duk 'ya'yan talakawa ne. Abin tambaya a nan, me yasa ana wulakanta sarakunan mu da da ko da me ya faru sarakunan za su fara zauna san waye ne abu ya faru a unguwa, sarakunan san ma unguwanni ko dagatai sun sani, amma su hana su ko su ce kala, sai dai rawani kawai suke tafiya da ita. Haka kuma yau in kana magana malaman addinai ne, in ba ka yi da gwamnati to ba za a taba yi da kai ba. Domin menene? Domin baka zama dan anshin shata ba. To ire-ire mu ba za mu zama 'yan shata. Kuma ina kira ga dattawan Arewa, ku tashi ku farka. In kuna gan cewa talakawa ne ake musu, to ba damuwa, za a gama da talakawa, za a biyo ku. Jami'an tsaron ku su ma za su yi ta kai ta kai na gobaran bera, za su gudu, ba su kare kowa. A'a, wuta ya fada akan uwa da yaro, uwa ba za ta ceci kanta kamar ta ceci danta ba? To wallahi kada su yarda za a kai lokacin, wallahi talakawan Arewa, in dai talakawan Arewa ne, lokaci ne wallahi za su yi wa manyan mu bori. Kada ku yarda ya kai ga wannan lokacin, kada ku yarda a kai ga wannan. Wallahi dattawan Arewa, ku tashi, ku daina maganganu kawai, ku aiwatar da abin da kuke faɗi. In ma 'yan siyasa ba su daidai, mu hada ƙarfi da ƙarfe da talakawan da ku dattawan mu, wallahi za mu yi nasara a kansu, za mu yake su kuma za mu yi nasara. Amma matuƙar ku yi, wallahi a kai ran za a yi juyin juya hali a kasan nan. To zan gan ina ne kai kake ji, kai dattijo, in kana boye ba ka faɗi gaskiya don kada a kama ka, ko kuwa kada a zage ka, kada a ci mutuncinka. To da ka boye din, an daina cin mutuncinka, an daina cin mutuncinku. Ba shi gashi ana zagi mu, ba za mu zagi dattawan mu ba, ba mu zagi dattawa. Amma muna kira ga dattawa mu su tashi, da dattawa kowane bangare, gefen addinin Krista ne, gefen addinin Musulunci ne, ku fito, za mu goyi bayan ku. Amma in kun shiru, to shikenan, za a kai lokacin. Zan ga abin da za ku yi.
Muna godiya, pastor.
Ni ke da godiya, Allah saka da alheri.
Za mu dora a lokaci na gaba insha Allah.
Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai.
Na gode sosai.
Madalla, sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.